Sauraron mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma idan ba ku subscribe channel ɗinmu ba, za ku danna mana subscribe kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Bayan kun subscribe a wannan channel ɗin tamu, ku danna alamar like, kuma haka yana ba mu ƙwarin gwiwa wajen tura muku videos da suka danganci na al'amura da suka danganci barki da kuma kuɗaɗe. Mun gode. Siyasa ta sa wannan tsohon yana wasu kalamai wanda mutane ba su amince da shi ba, a inda yake cewa har yanzu ina da niyyar mayar da darajar dalar Amurka ɗaya zuwa darajar naira ɗaya idan na zama shugaban ƙasar Najeriya, cewar Ahmad Bola Tinubu. Kai jama'a masu sauraro, me ra'ayinku akan wannan al'amari? Wannan al'amari zai yiwu kuwa? Mutane suna tofa albarkacin bakinsu a wannan furuci da wannan bawan Allah ya yi, a inda Abdul Fattah Adam yake cewa ƙeta ta yi yawa, wannan al'amari ba zai yiwu ba, a inda Muhammad Abdul Abubakar yake cewa tsufa bai yi kyau ba domin ta zo da faɗan ƙarya cikin magana, ma'ana wannan bawan Allah ƙarya yake faɗa a cikin tsufansa, a inda Umar Usman Umar yake cewa sai ka ba wadda kuka taimaka mashi ya zama shugaban ƙasar Najeriya shawara akan ya mayar da darajar naira ta koma dala ɗaya na Amerika. A inda kuma Hawa Faruk Ibrahim take cewa gigin tsufa da son mulki idan ya haɗu, jama'a, wani irin result yake badawa? To kun ji dai kaɗan daga cikin ra'ayin al'umma a inda wannan furuci na Ahmad Bola Tinubu yake jawo ra'ayi. A inda kuma wani bawan Allah yake cewa babu wani mutum da zai zo gaya mana wata magana mu yadda da shi, domin me? Babu wanda muke kyautata masa zato a mulkin Najeriya wanda ya fita shugaba Muhammadu Buhari. Yanzu kuma ga abin da sakamako ya haifar. To koma dai menene, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya inganta naira. Kar ku manta ku danna subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa, idan mun ɗora bidiyon mu za ku same shi. Mun gode.